An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Alexis Mac Allister ana sa ran zai yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wasan ƙarshe na gasar Premier League, bayan da ya samu ƙwarewa a ƙungiyar tun shekarar 2020. An bayyana cewa ɗan wasan ya shirya barin ƙungiyar a watan Yuni tare da makomarsa ta gaba zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tuni ƙungiyar ta kusa kammala yarjejeniyar siyan shi, tana jiran cikakkun bayanai na ƙarshe domin kammala siyan ɗan wasan na ƙasar Argentina. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya yi magana akan kwantiragin mai tsaron ragar ƙungiyar David De Gea, inda ya bayyana cewa, "Ina tsammanin muna son shi ya zauna a nan. Haka zalika shi ma yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United," inji Erik ten Hag. Ya ƙara da cewa, "Ina tsammanin za mu samu ci gaba da aiki tare da juna ta fuskar sabuwar yarjejeniya tsakaninmu da David De Gea," in ji Erik ten Hag. A nan kuma shawarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ga ɗan wasa Reiss Nelson ba shi kwantiragin shekaru 4 tare da zaɓin ƙarin kakar wasa guda ɗaya, kamar yadda aka bayyana kwanaki 2 da suka gabata. An bayyana cewa an ƙi amincewa da yarjejeniyar ɗan gajeren lokaci a watan Afrilu, kuma yanzu ana tattaunawa domin ci gaba da ƙulla yarjejeniya ta dogon lokaci. An bayyana cewa ɓangarorin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wakilin ɗan wasan suna da tabbacin hakan zai iya faruwa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa kwantiragin ɗan wasa Jude Bellingham a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai yi aiki har zuwa watan Yunin shekarar 2029. An bayyana cewa albashin ɗan wasan zai dinga inganta kakar wasa bayan kakar wasa. Wani ɓangare na hakan kuma za a danganta shi da kyautar garaɓasa ga ƙungiyar da take baiwa 'yan wasa a duk ƙarshen kakar wasa. An bayyana cewa Bellingham zai sanya hannu kan takarda domin ƙulla kwantiragi da ƙungiyar ta Real Madrid bayan da suka cimma sharuɗan sirri a watan Afrilu, tare kuma da cimma sharuɗan sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya yi magana a kan Marcus Rashford, wanda kwantiraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2024. Ten Hag ya ce, "Ina jin daɗi game da Marcus Rashford ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United." Erik ten Hag an bayyana cewa yana ɗaukan Marcus Rashford a matsayin muhimmin ɗan wasa, kamar yadda yake son shi a matsayin fuskar aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ba za a iya siyar da Marcus Rashford ba lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kusanci mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan siyan matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila a watan Yunin shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita. Kuma kawo yanzu an bayyana cewa abin da mahukuntan ƙungiyar ta Manchester United suka sa a gaba shine nemo hanyar da za su sabunta kwantiragin su tare da matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Ingilan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Mariano Diaz yana bincika zaɓuɓɓukansa kafin shiga lokacin ƙarshe ga makomarsa ta gaba. Zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta nan da makonni masu zuwa. An bayyana cewa Mariano Diaz tuni ya lashe dukkan wani kofi na kulob a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma an fahimci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasa Nicolas Jackson, ɗan wasan gaba wanda ya yi kyakkyawar kakar wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. An bayyana cewa Jackson ya kama da wuta kwanan nan tare da cin ƙwallaye takwas da ba da taimako guda biyu a wasanni guda shida na baya-bayan nan da ya buga. An bayyana cewa maganar kuɗin sakin ɗan wasan a lokacin rani zai kai kusan euro miliyan 35 domin amincewa a siyar da shi. A wani furuci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Jurgen Klopp, ya bayyana cewa akwai damar ɗan wasa Carvalho zai tafi aro a kakar wasa mai zuwa. Klopp ya ƙara da cewa, "Babu wani ɗan wasa wanda ya burge ni fiye da Fabio Carvalho a wannan kakar wasan. Ku amince da ni, ɗabi'un aikinsa za su ba shi kyakkyawan aiki a nan gaba," in ji Jurgen Klopp. An bayyana cewa kawo yanzu ɗan wasa Sadio Mane baya son sauraron tayin wasu ƙungiyoyi a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Senegal yana son ci gaba da zama a Bayern Munich kuma ya tabbatar da cewa shi ba ɗan wasan jiran benci ba ne, kamar yadda Bayern Insider ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool suna bibiya halin da ɗan wasa Romeo Lavia ke ciki.
Amma an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Southampton na iya buƙatar a biya ta fam miliyan 40 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan, in ji Hard Class. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola baya son ɗan wasa Joao Cancelo a ƙungiyar ta Manchester City a kakar wasa mai zuwa, saboda kocin ɗan ƙasar Sifaniya ya ɗauki Joao Cancelo a matsayin ɗan wasa mai girman kai. An bayyana cewa Manchester City na son a biya ta euro miliyan 40 domin ta siyar da Cancelo. A halin yanzu ɗan wasan yana zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma da alama ba zai ci gaba da zama a matsayin aro a ƙungiyar ta Jamus ba, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa euro miliyan 50 shine kuɗin sakin Usman Dembele daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan bazarar. Kuma an bayyana cewa idan wani kulab ya biya kuɗin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓi euro miliyan 25 ne kawai. Sauran euro miliyan 25 na ɗan wasan ne, kamar yadda Sport ta bayyana. An sanya hakan a cikin yarjejeniyar sabunta kwantiragin Dembele ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Marco Asensio ya ƙi amincewa da tayin ƙarshe da aka yi masa na tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Asensio yanzu yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta, kamar yadda yarjejeniyarsa za ta ƙare a watan Yuni, kamar yadda jaridar Relevo Deportes ta bayyana. A lokutan baya, Asensio ya ba da fifikon ci gaba da zaman sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma kawo yanzu, kamar yadda abubuwa suke tafiya, ba a tunanin ɗan wasan zai yanke hukunci kan ci gaba da zamansa, sai dai za a jira ya yanke hukuncin ƙarshe nan ba da jimawa ba. Idan ba a samu ci gaba ba a tattaunawar a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, abin da ake sa rai shine Asensio zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da gasar La Liga. Ƙungiyoyin Premier League wanda suka hada da PSG an sanar da suna neman ɗan wasan. Wakilin Asensio Jorge Mendes zai ci gaba da shirin makomar ɗan wasan na gaba. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.